Kai, ni fa abin da na gani wallahi bakina ba zai iya faɗa ba.
Me ya faru?
Ikilima na gani sun shigo tare da Jamil. Jamil mai nage.
Ya yi kyau. A ina ka gansu?
Tare na ga sun shigo sun yi fakin sun shiga cikin cafeteria.
To wallahi sai.
Gaskiya ni ban ji daɗin abin da kai ba. Dan me za ka yi haka? A kan mace?
Ni fa ba wai dan ina soyayya da ita ne ya sa ni haka ba. Ba na so in ga ana cin mutuncin mace. Shi yasa duk inda na ga za a ci mutuncinta, wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare.
Na ji, amma dai ka san ko ba komai ya kamata ka kiyaye mutuncin gidanku ko?
Haka ne. Insha Allah ba za a ƙara ba.
Ya mai jiki?
Sauki, sauƙi. Ya maganar fila?
Ba labarinsa. Sai saƙo da ya turo min yake cewa in jira sakamako. Dalilin haka ne yasa zan bar makarantar da magarin gaba ɗaya.
Me yasa kike so ki bar garin?
Yin haka shi zai kwantar min da hankali.
Ni kuma ki binne cikin wani hali kenan.
Tun da likita ya ce min ba za ka sake tafiya ba, ƙaddarar mu ta rabu. Jamil, ni mace kyakkyawa ce. Ya kake tunanin za ka kasance idan aka sallamo ka daga asibiti?
Shiru! Ki rufe mana baki. Fita na ce. Fita mana! Mara mutunci wacce bata san mutunci ba. Tun daga wannan lokacin ba mu ƙara ganin ta ba. Wannan dalilin ne yasa Jamil ya daina yadda da kowa. Ruma Sa'u ita kaɗai ce ta dawo da shi cikin hayyacinsa. Domin ita ce ta dawo mana da shi daidai, kuma ita ce ta ɗora shi akan hanya.
Ikon Allah, gaskiya rayuwa ba ta tabbas.
Shi yasa na zo da kokon barata ina roƙonka arziki saboda Allah da Annabi. Dan Allah, dan Allah, dan Annabi. Ka taimaka ka bar Jamilu ya auri Ruma Sa'u. Ka taimaka mana. Saboda ba na so in ga Jamilu ya koma cikin halin da ya tsinci kansa na damuwa a baya. Dan Allah ka rufa mana asiri. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
An kai da ka dawo?
To, doctor, lafiya kalau. To, have a seat. Na ji daɗin zuwanka domin dama da baka zo ba zan aika a kirawo ka saboda ina son zan yi wata magana.
To Allah ya sa dai ba laifi muka ba.
A lafiya kalau, zan so dai mu zauna dai mu tattauna ni da ko in ce kai da abokinka. Yawa, alhamdulillah. To abin da nake so ya kamata da Allah muna so mu ji daga bakinka. Shin da gaske kana son Ruma Sa'u?
Alhaji, wannan tambayar da kai min gaskiya mai tsauri ce. Zan ba da amsa, amma akwai wani ɗan labari da zan sanar da ku tukunna.
Mu ba labari muka zo ji ba, ka faɗa mana abin da aka tambaye ka kawai.
Ka dakata. Saurara, ba na son sake jin bakinka. Right?
Lokacin da na rabu da Ruma Sa'u, sai muka ci gaba da rayuwa da Ikilima. Ƙazamar rayuwa. Ba aure a tsakaninmu, amma mun ci gaba da rayuwa kamar mata da miji.
Kin gama gudun naki?
Kai kuma waye?
Mallam dakata, wannan ba magana ka bace. Ido da nake yi domin ta sani.
Lokacin da ya mata haka, sai aka samu aka kama shi, aka je police station. A nan ne yake bayani, yake gaya mana cewa shi tsohon saurayinta ne, amma sai ta juya mai baya ta koma ga wani.
Hakan yasa ya sa motarsa ya buge saurayin nata. Ita kuma ya ci alwashin duk lokacin da ya haɗu da ita sai ya ɗau fansa.
Ya sunansa?
Sunan shi Bila.
Bila?
Ƙwarai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya, me ya faru?
Ai shi ne wanda ya bige Jamil da mota ya sanadiyar komawarsa gurgu.
Jamil ne dama saurayin nata? Ikon Allah.
Ai ita ma Ikilimar alhakina ne kamata. Saboda cewa ta yi babu abin da za ta yi da Musaki daga ƙarshe.
Ka kwantar da hankalinka. Idan ka ganta yanzu, a naira ma ba za ka karɓe ta ba. Shi kuma halin da ake ciki yanzu yana bursin shi Bila ɗin.
To, magana dai ta zo ƙarshe. Kuma ku biyu zan gaya muku abin da ba ku sani ba.
Salamu alaikum.
Alaikum salam, Dr. Salisu. Bismillah, have a seat. Ana zaci ka sha'afa ka abin nan.
A yana jin kiranka na ce barin garzaya in zo da wuri.
Allah sarki. Kake aure kuma kuka rabu?
Ruma Sa'u?
Kwarai da gaske. Da me hakikanin abin da yake tattare da ita dangane da soyayyarta da wannan yara.
Ba damuwa Alhaji. In Allah ya zan iya bakin ƙoƙari, akwai abin da zan bijiro musu da shi. Na san cewa wannan za ta samu mana hanyar da za mu iya ganewa shin da gaske take son shi ko kuma.
Suna neman aurenki, idan kin amince sai ki faɗa a gaban kowa ya ji.
Har abada mutuwa za ta raba.
Soyayya da ke zana kasance.
Yaya?
Ina ganin ai labarin zuciya a tambayi fuska, ai magana ta zo ƙarshe ai. Eh, ai sai dai ai mana addu'a kuma.
To, sallu ala nabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala.
ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Mutuwa za ta raba mu.